'Yan uwana musulmai, lokacin da magabata, Allah subhanahu wata'ala ya ƙara musu yadda, suka zama masu cikakken ilimi, masu cikakken aiki, masu tsananin koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar, ya ja hankali akan alzamci bin abin da suke kai, yake kai shi da sahabban nan nasa. Yayi umarni a riƙe hanyar abin da shi da sahabbai suke a kai. Ya ba da labari cewar za a rarrabu, to amma kowa duk wanda ya rabu din zai zama halakakke in ba ƙungiya ɓangare ɗaya ba. Ita ce kawai wacce za ta tsira, ita ce kawai wacce take mai riko da gaskiya lokacin da aka shiga wannan ruɗin, aka shiga wannan saɓanin, wanda suke bin irin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kai da sahabbansa. A hadisin da Tirmizi da Abu Dawud da Tirmizi da sauran suka fitar da shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Iftaraqatil yahudu ala 71 firqa." Yahudawa a can a zamanin addinin sun karkasu a addinin su gida ɗaya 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 71. Kwai da awar shi ma ɗan addinin Yahudancin Allah yake yi, wani Allah ya saukar. Sai ce: "Waftarakatin nasara ala 72 firqa." Su kuma Kiristoci su ma suna da sai sun rabu gida 72, wai kowa shi ma yana da wannan Allah ne. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allahu akbar. Sai ya ce: "Wasa taftariqu hadhihi umma ala 73 firqa." Da sannu wannan al'ummar tawa ita ma za ta rarrabu, kowa ice shi dan kaza ne, dan kaza ne, dan kaza ne, dan kaza ne, har gida ɗaya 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 73. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce: "Kullu hafin nar illa wahida." Duk 73 nan, 72 duk yan wuta ne, sai kwala ɗaya ce yar aljanna. A zamanin sahabbai, a gaban sahabbai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan magana. Kai ka sa fikira ta sahabbai, dole su yi masa tambaya, saboda su ba kidahumai ba ne. Sai aka ce: "Ya Rasulullah, wace ce wannan ɗayar wacce ita ce kaɗai cikin 70 za ta tsira?" Wannan 70 da muke magana an fa yi su tuni, amma haura, sai dai yanzu duk ka ji wata ƙungiyar, in ka bi diddigi, ba za ta wuce wannan 70 ɗin ba, tana da alaƙa da wata can. Kowa zai ce shi na Allah ne, musulmi ne, kaji ina babatu, ina da'awa, ina haƙiƙino, sai kashe kansa akan wannan hanyar kuma ta ɓata ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya faɗa. Sahabbai suka ce: "Ya Rasulullahi, wacce ce ɗayan nan da za ta tsira?" Sai ya ce: Ma kana ala man kana ala misla ma alaihi wa ashabi." Duk wanda suke daidai bin abin da nake kai ni da ku a yau, duk wanda suke kan ni da suke bin abin da nake kai da ni da ku sahabbai na, to su ne a daidai. Komai ƙarshen kiyama, in dai su ne suke bin abin da nake bi, to su ne wanda suke a daidai, su ne ɗaya za su tsira cikin 73 nan.